بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 22 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, wadda ta yi daidai da 22 ga watan uku, shekara ta 2025 ta miladiya. Kuma yau za mu yi majalisi na 22 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. A yau za mu tashi aya ta 41 a cikin Suratu Sad, wato farkon kissar Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam. Kafin nan za mu amsa abin da ya zo na tambayoyi. Wannan ya ce, Malam, assalamu alaikum, Allah ya ji kan hajjiya ya kuma ƙara maka lafiya, amin. Malam, ƴan uwana mata ne duka, sai suka bani 300,000 na garinmu, ina amfani da shi a business ɗina, ga shi yau kusan shekara 5 yanzu ina so na biya su, yanzu ya zan yi kenan? Na gode, Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Na'am, ina jin wannan yana ishara ne ga wato a canjin ƙimar kuɗi. To, 300,000 da suka bashi, idan sun bashi a matsayin bashi ne, to karyewar ƙima, kamar yadda kowace muke fatawa a kai, idan ya zamanto akwai cutuwa, in aka ce za a mayar da daidai abin da aka karɓa saboda karyewar ƙimar dukiya, to ana ije wannan cuta ta hanyar yin maslaha, sai su sulhu a tsakaninsu da abin da kowane ɓangare zai amince akan cewar babu cutuwa a gare shi. Shi wanda ya karɓi bashi ya zamanto ba a kallafa masa biyan abin da yake ya fi ƙarfin ƙimar abin da ya karɓa ba. Su kuma waɗanda suka ba da bashi ba a baya, wato ba a dawo musu da abin da yake ƙasa yake ƙwarai da ƙimar abin da suka bayar ba saboda karyewar tattalin arziki da karyewar darajar kuɗi. To wannan maslaha ake yi, kuma mun ce wannan ita ce fatawar Majma' al-Fiqh al-Islami, taron malamai na fiqhu na duniya da ake yi akai-akai. Wannan shine matsayi da suka ɗauka. Idan kuma sun bashi ne da zummar cewar ya rinka juya kuɗin a cikin kasuwancinsa, yana ba su wani kaso na ribar, to wannan abu ne mai sauƙi. Za a ga asalin kuɗin da ya bayar da yanzu abin da suka zamanto. To kaga wannan, saboda yanayin tattalin arzikin, abin da duk zai samu kuɗin na wato karyewa ko na daɗuwa zai zamanto da fa'idarsu ne duk su su biyu. Kuma la'alla ko da ba su bashi da zimmar cewar a matsayin dukiyar da zai yi mudaraba ba, yana juya ta don su samu amfani tare, mafi kyau ya mayar da shi mudaraba. Tunda in kuɗi aka bayar da shi, ko da ba mudaraba ba ne, ana iya mayar da shi mudaraba daga baya, kamar yadda ya faru a ƙissar Sa'ad ibn Abi Waqqas da ya danka a afwan Abu Musa al-Ash'ari, wanda ta zo a cikin Al-Muwatta, da ya ba da kuɗi na Baitul Mal a kawo ma Sayyidina Umar, ya ba ma waɗansu daga cikin 'ya'yan Sayyidina Umar, su su biyu suka taho da shi. A Sayyidina Umar ya ce kowa a cikin rundunar na mayaƙan shi ma an ba shi wani kaso na kuɗin ya taho da shi ya kawo mun. Aka ce a'a. Ya ce to gabaki ɗaya riban nan da kuɗin da ribar duk ku kawo.
Maimakon wato su kawo masa kuɗin, sai suka sai kaya, suka zo aka sayar, aka samu riba. Sai Sayyidina Umar ya ce da asalin kuɗin da aka ba su da ribar duk su bashi, na baitul mali ne, ai an ba su ne don saboda su 'ya'yan Amirul Mu'minin ne. To sai su Sa'ad ibn Abi Waqqas da waɗansu daga cikin sahabbai suka ce, ya Amiral Mu'minin, ka sanya shi ya zamanto qira, ka sanya shi ya zamanto mudaraba, wato a raba ribar tsakanin su da baitul mal. To sai ya karɓi wannan fatawa. Wannan ya zamanto asali da cewa kuɗi idan aka bayar, ko da ba da zimmar cewar na mudaraba ba ne, za a iya, in aka ga maslaha tana hukuntawa, a mayar da kuɗin su zamanto asalin mudaraba. Wanda a cikin wannan fatawa da wannan ɗan uwa yayi, ina ganin wannan shine mafi maslaha, ya mayar da kuɗin nan da ƴan uwansa mata suka bashi a matsayin mudaraba, wato sai ya ga nawa ya kamata, nawa a ribar nawa aka samu akan juya wannan kuɗi a tsawon shekara 5. In ya so sai su raba, ko dai ya raba daidai wa daida, ko kuma ya ba su kaso 2 cikin 3, shi ya ɗauki kaso 1, ko ya ba su kaso 1 cikin 3, shi ya ɗauki kaso 2, abinda dai za su iya wato yarjejeniya a kai. Domin ita sha'anin yarjejeniya akan yadda ake raba riba, ko bayan an samu ribar ne ana yin yarjejeniyar, ko ma da an yarjejeniyar a farko, bayan an samu ribar za a iya canzawa da yardar dukkan ɓangarorin guda biyu. Saboda haka wannan ni a nasiha ta gare shi, abin da ya kamata kenan, musamman duba da abin da yake faruwa na karyewar tattalin arziki. Sannan wannan ya ce, Allah ya ƙara malam ƙarfin gwiwa, amin. Hadisin da ya hani akan keɓanta da matar da ba muharramar mutum ba, to idan mata biyu fa, ko sai an samu wani namijin? Eh, idan mata biyu ne, idan jama'a ne, wannan malamai sun ce idan jama'a ne na mata babu kaɗaita. To haka zalika idan mata biyu ne, sai dai saboda lalacewar zamani, waɗansu mata biyun su biyun dukkaninsu za su iya zamantowa shaiɗanu. Saboda haka sai ya zamanto maimakon ya kaɗaita da shaiɗan ɗaya, sai ya kaɗaita da shaiɗanu biyu. To a cikin irin wannan sai a guji wannan. Wato abin da ake nema, mutum ya tsira da alaƙarsa da Allah, ya zauna lafiya da Allah. Abin da ya san zai jefa shi cikin haɗari, wato ya datse hanyar. Shi yasa ne aka hana wannan. Yana daga cikin ƙarfi a cikin ɗa'a ga Allah, kan cewa kada mutum ya sako-sako, kada mutum ya yarda da kansa, ya zamanto mai yi ma kansa garkuwa da neman kariya. Na'am? A'a, ai halwa aka ce, a wuri killatacce wanda yake ba za a gansu ba, kuma ba za a iya shigowa ba, alal misali sai da saninsa, kamar ya zamanto ya kulle ƙofa, an kulle ƙofa. Amma idan a fili ne, wannan ba halwa ba ce. Amma kamar yanzu yadda ake yi, mutum ya zauna da shi da mace a cikin mota, mota wadda an sanya mata a tint wanda yake ba za a ga suwaye a ciki ba, ko a hanya ne, wannan halwa ce. Wannan halwa ce, domin ya zai iya ya killace kansa, kuma ba abu ne wanda yake a bayyane ba, ba kamar mutum ya tsaya ne a tsaye tsakaninsa da mace akan hanya ba. In mutum ya tsaya da mace a fili wanda yake ba a yi halwa ba, wannan bai shiga cikin hadisin ba. Sannan wannan ya ce idan za a raba gado, tambayar su ta biyu ce, idan za a raba gado da wa ake farawa? In za a raba gado ana farawa ne da ashabul furud, masu farali, wanda aka iyakance musu rabonsu, kamar ƴaƴa mata idan babu ƴan uwansu maza, ko ƴan uwa mata idan babu ƴan uwansu maza, ko mahaifiya ko mahaifi idan ya zamanto akwai ƴaƴa, wato in mahaifin ba asibi ba ne, ko kuma ƴan uwa ta ɓangaren uwa idan ya zamanto wanda ake cin gadon kalala ne, ba shi da ɗa ba shi da iyaye, ba shi da ɗa ba shi da uba, wanda dai aka ƙayyade cewa wannan ga rabonsa, ko rubu'i ko sumuni, haka namiji, miji ma kenan, mijin aure yana shiga, ko nisifi ko sulusan ko sulusi ɗaya ko rubu'i ko sudusi, duk wanda yake an iyakance masa cewa ga rabansa, to da su ake farawa a wajen rabon gado. Na'am, sai kuma wannan ya ce dan Allah menene hukuncin kasuwancin Kasuwanci babu ownership, kamar futures trading da forex trading, domin kowa ya sani futures da forex babu mallaka da asset da mutum ya saya, kamar a spot da yake da full ownership. Yana da muhimmanci matasanmu su san wannan gaskiya. Eh, mun sha yin fatawa akan wannan cewa futures da forward trading, sawa'un ta wato a kasuwar canji na kuɗi ne ko a kasuwar commodities, kasuwar sayar kayan masarufi wanda ake saya online, ko a wannan ne, futures bai halatta ba. Futures bai halatta ba shine ka sai abin da yake za a baka daga baya ko ya daga baya. Yawanci bai wato addainu bidain yana shiga cikin wannan. Kai kana bin bashi, kai ana bin ka bashi, sai zamanto bashi da bashi ne ake exchanging, ake musayan bashi da bashi. Kuma wannan ijma'in malamai, a hadisin da ya zo, duk da yake ba mai rauni ba ne, amma ijma'in malamai ya ƙarfafa shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an ruwaito naha an bai'il kali bil kali, ya hana a yi cinikin bashi da bashi. To abin da yake faruwa a futures trading da forwards, a musamman a futures trading na forex da ma na commodities, yawanci shine wannan a bidain. In ka na forex ne, akwai ma abin da ake, akwai riba, riban nasa, ribar jinkiri, tunda canji ne za a yi babu settlement, babu biya. Saboda haka an kulla mu'amalar canji, an yi ciniki, amma daga baya za a zo da wannan contract ɗin a ce shi ya kawo, kai ma ka kawo. To wannan riba ta shiga ciki, ribar jinkiri. To sannan wannan Allah ya ƙara mana lafiya. Malam, a wani bigire ake yin addu'ar fara sallah? Ana yin addu'ar fara sallah daga an yi takbiratul ihram. Ana yin takbiratul ihram ake yin du'a'ul istiftah, kamar yadda ya zo a hadisin Abi Huraira, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Iskatuka ya Rasulallah baina takbiri wal qira'a ma taqul?" Yace shirunka da kake yi, sukutuka, au kama qal, shirunka da kake yi ya Rasulallah tsakanin kabbara da qira'a, me kake faɗa? Sai ya gaya masa du'a'ul istiftah, "Allahumma ba'id baini wa baina khataaya", hayya zuwa ga ƙarshen addu'a. Saboda haka wannan ya ayyana mana cewa nan ne bigiranta. Kafin ma ka yi isti'aza da bismillah na karatun Fatiha, za ka yi wannan du'a'ul istiftah ɗin. Eh, saboda waɗansu, saboda a mazhabar Malik, shi yana a mazhabar Malik yana ganin ba a du'a'ul istiftah a riwayar da take mashhuriya ta mazhaba, kamar yadda yake a riwayar Abdurrahman ibn al-Qasim rahmatullahi alaihi. Amma riwayar Ibn Wahab daga Malik ta tabbatar da du'a'ul istiftah. Saboda haka shi kansa Malik yana da ra'ayi biyu, don haka ɗauki ra'ayinsa wanda ya dace da abin da sauran malamai suka faɗa, bisa kafa hujja da abin da ya tabbata na ingantacciyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na yin du'a'ul istiftah a sallar farilla da sallar nafila, shine yafi bisa riwayar da take ba haka take ba, bata tabbatar da ita du'a'ul istiftah din ba. Shi yasa aka samu da dama daga cikin malaman Malikiya suna yin fatawa da ita, suna ginawa akan riwayar Abdullah ibn Wahab al-Qurashi maulahum al-Misri rahmatullahi alaihi. To sai ya tambaya ta ƙarshe: ina hukuncin matar da take kiran mijinta da daddy, ko mijin da yake kiran matarsa da mamana? Hakan haramun ne ko babu laifi? Babu laifi a cikin wannan. Abinda Allah Maɗaukakin sarki ya haramta shine ka kira, wato ka yi zihari, ka kamanta ta da mahaifiyarka. Amma dan ka ce mamana, saboda yara haka suke faɗa, suna ce mata mamana, ko ka ce mata mama, ko kuma sunan mahaifiyarsa ne, ko sunan mahaifiyarsa ne ya rinka ce mata mamana. Mamana fa zazzaganci ne. Babu laifi, dan ba yana nufin cewa ita mahaifiyarsa ce ba, ba kamanta ta yake da mahaifiyarsa ba. Haka ita ma dan ta kira shi daddy, saboda yara suna kiransa daddy, wannan bai mayar da ita ta zamanto yarsa ba, ya zamanto ta mayar da shi muharraminta ko kaɗan. Wannan Abu ne wanda yake yana daga cikin yasasshen zance, kamar yadda Allah ta'ala ya ce la yu'akhidhukumullahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Abinda aka kullata na niyya shine Allah yake riko da shi, ba abinda kawai ya gudana a harshe ba. Kamar yadda Aisha radiyallahu anha ta yi magana dangane da rantsuwa, kaga mutum yana cikin magana yana cewa la wallahi wa bala wallahi. Wannan wallahin da yake faɗa ba yana nufin ƙulla rantsuwa bane, kawai saboda sabo da yin da ambaton Allah din ne a baki. To wannan ita ce ake ce mai yasassan rantsuwa wadda ba a bata hukuncin rantsuwa. To wannan shi ma kamar sa ne, wannan shi ma kamar sa ne. Irin wannan maganar da ake faɗa ba ana nufin kan cewar wato ita ta mai da mijinta ya zamanto mahaifinta ba, ko kuma shi ya mayar da matarsa ta zamanto mahaifiyarsa. Wallahu ta'ala a'lam. Eh? Da biyu kake faɗa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
Na'am. Allah jalla wa ala yace wadhkur abdana Ayyub, kuma ka ambaci, ka ambata, wato ka tuna da bawanmu Ayyub. Ayyub yana daga cikin zurriyar Annabi Ishaq. Yana daga cikin zurriyar Annabi Ishaq, amma ba ta ɓangaren Yaqub ba, kamar yadda malaman nasaba suka ambata. Saboda haka baya daga cikin Bani Isra'il. Wato ka tuna da shi a cikin wato waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya yi haƙuri ya tuna da Annabi Dawud, to kuma ya tuna da Annabi Ayyub. Shi ma yana daga cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi haƙuri in ya tuna da shi, saboda in ya tuna da yanda ya yi haƙuri akan jarabawar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa, kamar yanda aka ce ya tuna da Annabi Dawud wanda ya yi haƙuri a bisa ibtila'in da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa. To duk wannan yana daga cikin abin da ke cikin kissoshin annabawa na wato ɗaukan darasi da kuma abin da zai ƙarfafa zuciya ya kuma zaburar da mutum, ya kuma zaburar a wajen bin umarnin Allah, yayin da aka ambaci waɗanda su ma suka bi umarnin Allah a gabani. Idna da rabbahu, ka tuna yayin da ya kira ubangijinsa, wato ya kira shi da addu'a, ya kira shi da addu'a, sai dai ba a faɗi wato sunan Allah ba da ya kira, ba a ce ya ce rabbi ko Allahumma ba, sai kawai Allah ya ce yayi nida'i, wato ya kira ubangijinsa, kamar yadda Allah ya ambata a cikin suratul anbiya. Kaga da yawan su bai faɗi sun kira sunan Allah ba. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat. Wa shi Zakariya ya ce rabbi habli, shi ya faɗa rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Shi ya faɗi rabbi ɗin, amma nan Annabi Ayyub Allah bai ambaci sigar addu'a ba, sai dai ya kawo ma'anar kiran da ya ma Allah, wato kira ne na roƙo, na addu'a. Anni massaniya shaytanu bi nusbin wa azab, cewa ni fa shayɗan ya shafe ni bi nusbin, da wahala mai tsanani, wahala a cikin jikina, wa azab, da kuma raɗaɗi.
Wato ya danganta abin da ya same shi ya zuwa ga shaiɗan saboda ladabi, saboda ladabi tare da Allah, kar ya danganta mummunan abu ya zuwa ga Allah, tunda mummuna ba a danganta shi ya zuwa ga Allah, amma duk wani abu mara kyau sai a danganta shi zuwa ga shaiɗan, saboda shaiɗan ya sha alwashin sai ya wahalar da ɗan adam, adawa ce daga gare zai masa adawa. Kuma a cikin nan Allah Maɗaukakin sarki sai ya faɗi kawai cewar shakawa ɗin yayi, kukan yayi cewa Allah ga abin da ya same ni, ba ambaci kan cewa ya nemi Allah ya yaye masa ba. A cikin Suratul Anbiya ya ce wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Ayyub, kuma ka tuna da Ayyub yayin da ya kira ubangijinsa cewa cuta ta same ni kuma kai ne mafi jin kan masu jin kai. Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa. Wato kenan in ma ka faɗa ma Allah cewa Allah tsanani ya ishe ni, tsanani ya same ni, shi kansa wannan neman yayewa ne daga Allah, neman yayewa ne daga Allah. Kaga nan ba ambaci ya ce Allah ka yaye mun ba ko Allah ka warkar da ni, amma ya kai shakawa ɗinsa wajen Allah jalla wa ala. To a cikin danganta wannan ya zuwa ga shaiɗan, wannan ba yana nufin shaiɗan ya samu sultani a kansa ba, domin shaiɗan ba shi da sultani akan bayan Allah nagari, ballantana annabawa. Allah ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan wa kafa bi rabbika wakila. Bayina baka da iko a kansu, kuma Ubangijinka ya isa wakil, wato mai kariya. Shi wannan ikon da Allah ya kore na shaiɗan shine ikon da zai yi tasiri ya batar da su, wato ya batar da su daga hanyar Allah, saboda isma da Allah ya ba su shaiɗan ba zai iya sallatuwa a kansu ba. Amma ya zamanto ya samu tasiri ta kamar irin wannan wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci cewa Annabi Ayyub ya faɗa wajen cutar jiki da za ta same shi, ya zamanto ya danganta sababin wannan ya zuwa ga shaiɗan, wannan yana daga cikin babin ladabi. Kuma kamar mantuwa ce, kamar yadda Allah ta'ala ya bamu a kissar Annabi Musa da Annabi Khadir. Fa inni nasitu, inda shi wannan dan saurayin da ke tare da Annabi Musa wanda ake cewa Annabi Yusha ne, ya ce falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba falamma jawaza qala li fatahu atina laqina min safarina hadha nasaba qala ara'aita id awayna ila as-sakhrati fa inni nasitu al-hut wama ansanihu illa ash-shaytan. Yace na manta da kifi kuma ba wanda ya mantar da ni sai shaytan, sai danganta mantuwar ga shaytan. Kuma na haka nan ma Allah madaukakin sarki yace wa imma yunsiyannaka ash-shaytan fala taq'ud ba'da dhikra ma al-qaumi adh-dhalimin. Idan shaytan har ya mantar da kai yayin da ka zauna inda ake izgili da ayoyin Allah, sai baka farga ba, to farga shaytan ne yake mantar da kai. To Allah ya faɗi ya danganta abin zuwa ga shaytan. To haka ake so a danganta sharri zuwa ga shaytan, mummuna zuwa ga Allah, tare da cewa duk abin da zai samu mutum na amfani ko na cuta daga Allah Maɗaukakin sarki yake, sai dai ba a danganta mummuna ya zuwa ga Allah saboda ladabi ga Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin addu'ar buɗe sallarsa ta dare, kamar yadda ya zo a hadisin Sayyidina Ali, ya nemi Allah kirari yana cewa wal khairu fi yadayka wa sharru laysa ilayka. Alheri dukkaninsa yana hannayenka, sharri ko ba a danganta shi zuwa gare ka. To wannan ta wannan babin ne, amma ba wai shaiɗan ya sami iko na cutarwa ta wajen shari'a ga annabin Allah ba, wanda Allah ya kore ga bayan Allah. Shi Annabi Ayyub yana daga cikin annabawan Allah, kamar yanda a cikin kissar Allah Maɗaukakin sarki ya ce masa innahu ni'mal abdu innahu awwab, ishara ya zuwa ga ga cewa zaɓaɓɓen bawa ne. To urkud bi rijlika, sai aka ce da shi ka yi shuri, wato ka buga, ka bugi ƙasa da ƙafarka. Hadha muktasalun baridun wa sharab. Sai ya bugi ƙasa da ƙafarsa, sai idaniyar ruwa ta ɓuɓɓugo daga ƙasa. Aka ce masa hadha muktasalun, wannan ruwan wanka ne, baridun mai sanyi, Wa sharab, da ruwan da zaka sha. Wato aka ce ga ruwa nan ya fito da wannan umarni na Allah da ya ce ya bugi ƙasa da ƙafarsa, sai ruwa ya ɓuɓɓugo, ya ce wato aka ce ya yi wanka da shi kuma ya sha. Na wanka ya warkar da shi daga dukkan cutar da take a zahirin jikinsa, na sha ya warkar da shi daga dukkan cutar da take baɗi a ɓoye a cikin jikinsa. To Allah ta'ala ya ce wa habna lahu ahlahu, muka bashi wato iyalansa gare shi, wa mithlahum ma'ahum, da kuma kwatankwacin su tamkarsu. Su ne a cikin waɗansu malamai suka ce ma'ana Allah ya yi masa waɗanda suka da cikin ƴaƴansa da kuma arzikinsa ya zama to ya tafi, Allah ya yi masa wanda suka mutu daga cikin ƴaƴansa, sannan ya azurta su da kwatankwacin daga waɗansu ƴaƴan da kuma wato jikoki. Wa mithlahum ma'ahum, da kwatankwacin su tare da su, rahmatan minna, raham domin jin kai daga gare mu, wato yayin da ya haƙuri sai Allah ya ji kansa, wa dhikra, domin kuma ya zamanto wato a dhikra, tunatarwa, li ulil albab, ga ma'abuta hankula, cewa duk wanda ya haƙuri ƙarshen haƙurin nan zai samu nasara. Wa annan nasra ma'as sabr, cewa nasara tana tare da haƙuri. Ayyub yana daga cikin annabawa da suka zo bayan Annabi Ibrahim, kuma yana daga cikin annabawa wanda ya shahara da cewa ibtila'i ya same shi. Allah ya jarabce shi da rashin lafiya, sai da ya zama da kuma gushewar iyalansa ga baki ɗaya suka ƙare, ba wanda ya saura sai matarsa, ita ce ta tsaya kawai take masa hidima, amma kowa ya rabu da shi. Kuma da can ya kasance kamar yadda a riwayoyi duk da ke na Isra'iliya ne, amma cikin hadisai ma akwai ishara gare su, da ya kasance yana daga cikin mawadata. Saboda haka talaucin da cutar da ya zo masa daga baya ne, don ba kawai cuta ce ta same shi ba, kuma dukiyarsa ta ƙare, dukiyarsa ta ƙare, ya koma baya da shi, har matarsa sai sayar da abubuwa take yi na ɗaure abinda take ɗaure gashinta da shi, me ake ce masa, ribbon ko wanda yanzu ake ce ma ribbon, shi take sayarwa don ta siyo gurasa ta zo ta ciyar da shi. Haka abin ya kai gare shi shekaru masu tsawo, an ce shekara 18. Akwai hadisin da Ibnu Abi Hatim ya ruwaito, kuma hadisin yana cikin Musnadul Bazzar da Musnad na Abi Ya'la, kuma Adiya al-Maqdisi ya inganta hadisin a cikin al-Mukhtara. Haka nan ma Sheikh Nasiruddin al-Albani ya inganta shi a cikin Sahiha. Ya kawo hadisin a cikin tafsirin wannan ayar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annabin Allah Ayyub alaihi salam ya zauna shekara 18 a cikin bala'i, makusanta da manisanta na suka rabu da shi, sai waɗansu mutum biyu kawai suna cikin keɓantattun ‘yan uwansa, sun kasance su ne suke zuwa wajensa da sassafe kuma su zo wajensa da yamma, kuma su zo wajensa da yamma. Faqala ahaduhuma li sahibihi, sai wani ɗayan su yace ma ɗayan nasu, ta'lam wallahi laqad aznaba Ayyub dhanban ma aznabahu ahadun min al'alamin. Ka sani fa lallai Ayyub yayi ma Allah wani zunubi, ba wani wanda yayi ma Allah wannan zunubin a cikin talikai. Qala lahu sahibuhu, sai abokinsa yace wa ma zaka, menene wannan laifin? Qala mundu 18 sana lam yarhamhu Allah, shekara 18 har yanzu Allah bai ji kansa ba. Fa yakshifa ma bihi, ya zamanto Allah ya yaye masa wannan. To da suka koma zuwa wajensa, shi mutumin ɗaya daga ciki ya kasa haƙuri, sai ya ambata ma Annabi Ayyub wannan maganar ɗaya sahibin nasa. Sai Ayyub alaihi salatu wassalam ya ce, to ni dai ban sani ba abin da kake, ban san abin da kake faɗa ba, sai dai Allah ya sani ni mutum ne, zan wuce mutane biyu suna jayayya a tsakaninsu, suna ambatan Allah, wato suna yin rantsuwa a cikin maganarsu, sai in koma gida sai in musu kafara, saboda ƙin kar ya zamanto sun ambaci Allah ba ce a cikin gaskiya. Kuma ya kasance yana tafiya domin biyan buƙatarsa, Wato bayan domin biyan buƙata irin ta ɗan adam. Idan ya gama, sai matarsa sai ta kama hannunsa har sai ta shi inda zai tafi. To wata ran sai ta yi masa jinkiri, sai Allah maɗaukakin sarki ya wahayi ga Annabi Ayyub: "Urkud bi rijlika, hadha muktasalun baridun wa sharab." Sai wato ya ce masa ya yi shuri da ƙafarsa, ya daki ƙasa, sannan idaniyar ruwa ta fito. Ya ce wannan ruwa ne na wanka mai sanyi da kuma na sha. To sai ta yi jinkiri ba ta dawo ba, sai ta juya ta gani ko za ta gan shi. Sai ya fuskanto zuwa wajenta, alhali abin da yake tare da shi na bala'in ya riga ya gushe. Ta gan shi a mafi kyawun halin da ta kasance ta san shi tun kafin wannan masifar ta same shi. Sai ta ce: "Barakallahu fik, Allah ya maka albarka. Har ra'aita nabiyallahi hadha mubtala? Kaga annabin Allah wannan wanda ake masa, wannan wanda bala'in nan ya sauka a kansa? Fa wallahi alqadir, wallahi alqadir ala dhalik, ma ra'aytu rajulan ashbaha bihi minka idh kana sahiha." Tace na rantse da Allah mai iko, ban taɓa ganin, ban ga wani mutum wanda ya fi kama da shi ba irinka yayin da yake lafiyayye. Sai ya ce: "Fa inni ana huwa", to aini ne shi. Wa kana lahu andaran, yana wajen da ake ajiye abinci don ya bushe, ɗaya na alkama, ɗaya na sha'ir. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko da wato girgije daga sama da ta zo daidai inda filin da ake shanya alkamar, sai ta yi ruwan zinari. Da ta zo daidai inda ake ajiye, ake shanya sha'ir, sai ta yi ruwan azurfa, har sai da ya zamanto yana kwarara ya fita daga inda ake ajiyewa. To wannan shi ne abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Wa habna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna, rahama daga gare mu. A cikin Suratul Anbiya, rahmatan min indina, rahama daga wajenmu. Duk tasarrufi ne, uslubi ne, dan kar a maimaita abu ta fuska ɗaya, saboda balagar Alƙur'ani, dan wato salon maganar ya zamanto an kawo gwaninta a ciki. Shi yasa sai Allah ba zai maimaita abu ɗaya a ko ina ba, sai ya maimaita shi da wani uslubin daban, saboda nuna gwaninta ta harshen Larabci, domin saboda nuna mu'jizar Alƙur'ani. Can kuma ya ce wa dhikra lil abidin, wato wa'azi ga masu bautar Allah. Nan kuma ya ce wa dhikra li ulil albab, ambato wato wa'azi ga ma'abuta hankula. Dukkaninsu su biyu ne, al'abidina wanda suke bautar Allah. Wato wannan kissar wa'azi ce ga masu bautar Allah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wa'azi ce gare su, kuma su ne ma'abuta hankula. Wato kenan waɗanda yake ba su ba, su wannan ba zai zamanto wa'azi a gare su ba, bal in sun karanta kissar ma sai su ɗauki wani abu wanda yake na daban. Daga cikin abin da ya zo a cikin sunna na kissar Annabi Ayyub shine abin da Imam Bukhari ya ruwaito a cikin babin wanda ya yi wanka tsirara, amma wanda ya yi wanka wato tare da tufafinsa wannan afdal, wato wanda ya wanka tsirara, babin wanda ya wanka tsirara. Ya kawo wannan hadisin, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayin da Annabi Ayyub yake wanka tsirara, sai wato wata fara ta zinare sai ta faɗo masa. Sai Ayyub alaihi salatu wassalam sai ya rinka wato kamo ta, yana kamfata da hannunsa don ya tattaro, wato ƙwari ne suka faɗo na zinare, yana tattaro su yana sawa a cikin tufafinsa. Sai Ubangiji sai ya kira shi: "Ya Ayyub, alam akun agnaituka amma tara? Kai Ayyub, ban kasance na wadata ka ga barin wannan abin da kake gani ba?" Aga ishara ya zuwa ga wannan ruwan zinaren da aka yi masa. Ban wadatar da kai ba? Fara fa ta zinare, ba ko fara ɗaya ba, fari na zinare, fari na zinare, yana wanka kuma tsirara, sai kawai ya kama kamfata. Shine sai Allah ya ce ban wadata ka ba ga barin wannan abin da kake gani? Sai ya ce qala alaihi salatu wassalam, sai Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam ya ce: "Bala ya rabbi." Ya ce: "A'a, ka wadata ni da abin da yafi wannan.
Walakin la ghina li bi an barakatika, sai dai bana wadatuwa ga barin albarkarka. Ba a ƙoshi da abin da yake albarka ne daga Allah, ba a cewa ya isa, a sai a ɗauka. To wannan kun ga ishara ne ga wannan kissar ta cikin Musnad Abi Ya'la ta ruwan zinara, dan la'alla wannan shine abin da za a ce wannan abin gharib, dan kamar yadda waɗansu masu riwayar hadith, masu tahqiqi akan wannan hadith din, waɗansu wanda suka bibiyi silsila ta Sheikh Al-Albani, akwai wanda yake ganin kan cewa wannan hadisin gharib ne, wato bako ne, yana ganin wato abin yayi kama da kamar kissoshin Bani Isra'il, amma isnadin sa ya inganta, isnadi ne ingantacce. Ibn Wahab daga Nafi ibn Yazid daga Uqayl ibn Abi Khalid daga Ibn Shihab az-Zuhri daga Anas ibn Malik. Wannan isnadi ne rijalus sahih, saboda haka isnadi ne ingantacce ko babu nakara a ciki, ba wani abin da yake ya saba usul. Saboda haka wanda suka yi istidraki ga Sheikh Al-Albani akan wannan su ne suke akan kuskure, musamman gashi daga cikin malamai wanda suka inganta hadisin kamar shi Abdiya Al-Maqdisi a cikin Al-Mukhtara ɗinsa. To bayan wannan sai Allah ta'ala ya ce wa khudh bi yadika dhighsan. Allah ya ce kuma ka riƙi ka yi wato ka riƙi danki, wato ka danki ciyayi da hannunka, fadrib bihi, kai duka da wannan dankin na ciyayin, wala tahnath, kada ka karya rantsuwarka. Allah ya ce inna wajadnahu Sabira, mu haƙiƙa mun same shi mai haƙuri, ni'mal abd, ma dalla da shi a bawa, innahu awwab, lallai shi mai yawan komawa ne zuwa ga Allah. Wannan ishara ne ga rantsuwar da Annabi Ayyub yayi lokacin da ba shi da lafiya. An ce lokacin da ba shi da lafiya, ba tare da ya sani ba, matarsa ta je ta sayar da abin ɗaurin kanta, abin ɗaure kitsanta, ribbon ɗinta, don ta siyo masa wato gurasa da zai ci. To kaga inda ake samun matan kirki, suna tare da shi lokacin samu, da rashi ya zo suna tare. Akwai wata in rashi ya zo shikenan sai ta ce lakum dinukum waliya din, sai ta rabu da shi. To kaga wannan yabo ne a gare ta, kuma shine Allah ya bayyana matsayinta a wannan ayar. To yayin da ta yi wannan, sai Annabi Ayyub ya rantse cewa in ya samu lafiya sai ya mata bulala 100, saboda abin da ta yi ba da izininsa ba. Ya rantse sai ya mata bulala 100. To gashi Allah Maɗaukakin sarki ya bashi lafiya, arzikinsa ya dawo. Ga wannan baiwar Allah, ‘ya'yanta wanda ta rasa, wanda suka mutu, Allah ya dawo da su. Waɗansu kuma suka ce a'a, ba wai Allah ya dawo da su raye ba ne, waɗanda daga baya suka zo Allah ya bashi su, sai Allah ya ƙyale su, ba su zamanto irin masu nan da nan sun mutu ba. Ko ma dai wanne ne, a cikin wannan hali na saukar rahamar Allah gare shi, to ga kuma rantsuwar da ya yi, kuma rantsuwa tana buƙatar, tana wajaba a cika ta. To sai Allah ya fitar, sai Allah ya kawo masa mafita, kamar yadda sunnar Allah take ga duk wanda ya haƙuri ya ji tsoron Allah, sai Allah ya sanya masa mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita. To sai Allah ya ce, wato maimakon yayi bulala 100, ya ɗauki danƙi na ciyawa wadda take akwai guda 100 a cikinta, ya dake ta sau ɗaya. Kamar yanzu tsintsiya, ka ɗauki tsintsiya mai tsinke guda 100 kai duka, akwai wani zafi? Babu wani zafi, wataƙila ma 'yar soyayya ce ya yi masa haka. To kaga yanda Allah ya karrama ta, bai ce sai ya yi mata wannan bulalar ba, sai ce ka dake ta da wannan, wala tahnath, kada ka warware rantsuwarka, kada ka warware rantsuwarka. To a nan waɗansu malamai suka ce ba su da kafara, amma kun ga a hadisin da muka karanta na Anas, ai ya ce yana yin kafara ga waɗannan masu rantsuwar ko da ƙarya za ta shiga, saboda haka suna da kafara kamar yadda Ibn Kathir ya faɗa. Amma wannan takrim ne Allah ya yi masa kuma ya yi ma matar tasa, ya karrama ta yadda bai azabtar da ita da raɗaɗin bulala ba, saboda irin tsayawar da ta yi tare da shi, ya kawo masa kyakkyawar mafita akan abin da ya lizimta ma kansa. Kaga ya cika rantsuwarsa. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce masa wala tahnath, kada ka karya rantsuwarka.
Shine kamar yadda Allah ya ce mu 'yan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wahfazu aymanakum, ku kiyaye rantsaran ku, kiyaye rantsaran ku. Rantsuwa kiyaye ta yana da muhimmanci. Kaga dai wannan annabin Allah ne a cikin tsanani yayi wannan rantsuwa, amma Allah madaukakin sarki ya ce kada ka karya rantsuwarka. Ya sanya shi ya cika rantsuwar, amma ya kawo masa ta hanya wadda yake mafita. To malamai sai suka yi saɓani, irin wannan hilar za ta halatta? Imam Malik ya ce wannan ya keɓanta ga Annabi Ayyub, ba za a yi kiyasi a kansa ba. Amma Imam Shafi'i ya ce za a iya kiyasi wajen haddi ga mara lafiya wanda yake ba shi da lafiya, kamar yadda ya faru a kissar da ta zo na hadisin Abu Umama a cikin Sunan Abi Dawud, na wanda ba shi da lafiya kuma gashi haddin zina ya hau kansa, sai aka ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗauki wato zan a inda zangar ya ke na dabino, inda dabinon yake fitowa, tankar, yawa tankar dabino, tankar wadda take da waɗannan wato itatuwan, a samu wadda take mai itatuwa kamar a haɗa mai itatuwa guda 100, sai a doke shi sau ɗaya, sai zamanto wannan shine haddin nasa. Imam Shafi'i ya riko da wannan hadisin, amma Malik rahmatullahi alaih bai riko da shi ba, ya ce wannan a kissar Annabi Ayyub khassa ce gare shi. To a cikin wannan kissar kun ga yanda Allah Maɗaukakin sarki shi ma nan ya gaya mana wannan kissar domin ya nuna mana matsayin haƙuri, cewa haƙuri nasara ta biyo kansa, kuma komai tsawon bala'i Allah zai kawo faraj. Shekara 18, shekara 18 ya yi a cikin wannan bala'i, kuma ba wai bai san ni'ima ba ne, da a cikin ni'ima yake, sannan wannan abin ya zo ya same shi, amma ga shi da ya yi haƙuri har Allah ta'ala ya masa shaida, ya ce inna wajadnahu sabira, mun same shi mai haƙuri. Ka gani, Allah ya ma mutum irin, Allah ya ma bawa sa irin wannan shaida, hakika wannan ya isa kyakkyawan kirari a gare shi. To sannan Allah ta'ala ya ce
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار. واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل كل من الأخيار. هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب. جنات عدن مفتحة لهم الأبواب. جنات عدن مفتحة لهم الأبواب متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب وعندهم قاصرات الطرف أتراب. هذا ما توعدون ليوم الحساب. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce wadhkur ibadana Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub. Kuma ka ambata, ka tuna bayinmu Ibrahim da Ishaq da Yaqub. Wato kaka da ɗa da jika. Annabi Ibrahim ya haifi Annabi Ishaq. Annabi Ishaq ya haifi Annabi Yaqub. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi man akramun nas, cikin mutane waye yafi kowa daraja, sai ya ce Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim, nabiyullah ibn nabiyillah ibn nabiyillah ibn khalilillah. Yusuf ɗan Yaqub ɗan Ishaq ɗan Ibrahim, annabin Allah ɗan annabin Allah Ɗan annabin Allah, ɗan halilin Allah. To su uku nan Allah ya ambata, da Ibrahim da Ishaq da Yaqub, yace ka tuna da su, ulil aidi, ma'abuta ƙarfi a cikin ibada, ma'abuta ƙarfi a cikin ɗa'ar Allah, ba sa wasa da ɗa'ar Allah, a nan suke da ƙarfi, ba sa sako-sako da ɗa'ar Allah. A cikin wannan akwai wato jirwaye da kamar wanka, hannunka mai sanda ga waɗanda ba su yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, cewa su raunana ne, masu sako-sako ne da ɗa'ar Allah. Ina ƙarfi wanda yake shi ƙarfinsa a cikin son zuciya yake, ƙarfinsa a cikin saɓon Allah yake, ba shi da ƙarfi a wajen ibada, ba shi da ƙarfi wajen bin Allah, ba shi da ƙarfi wajen yin abin da yake zai kawo rahama ga bayan Allah da taimakon bayan Allah, sai dai wajen zalunci. To Allah ya yabe su, yace ulil aidi, ma'abuta ƙarfi a cikin ɗa'ar Allah, wal absar, ma'abuta basira, suna da basirar ganin gaskiya, wato sa Allah ya ba su basira, ƙarfi a cikin ibada da komai, wato hatta ba ne. Kun san koyaushe mu hankali kan kula da mashigar shaiɗan, rinka yin ta ne saboda son zuciya. Ai sabo abu wanda yake na mustahabbi, kamar da za a ga suna mangare mangare je su taba Hajarul Aswad, su bubbuge mutane Hajarul Aswad, za su yi coge don su je su yi hajji ko don su je su yi dawafi. To su cewa bayan ƙarfi a cikin basira, kuma ma'abuta basira ne. Inna akhlasnahum bi khalisa, mu mun keɓance su da wata keɓantacciya, wata tada, wata faɗa, wata al'amari keɓantacce. Zikrar dar shine tunawa da gida, tunawa da gida, tunawa da giji. Menene gida? Lahira shine gidan kowa na tabbas, shine gidan kowa na tabbas. Domin inda ba shine gida ba, ba za ka samu mutum ya gama shirya gidan da zai zauna, gidan da zai koma daga gidan haya, ya sami gida wanda yake na mallakarsa, ya gama shirya gida ka shikenan sai a ɗauke shi, sai ajali ya zo, sai cikin kabari. Saboda haka can shine ainihin gidan. Saboda haka addara anan yana nufin lahira. Wato Allah ya ba su wata keɓantacciyar wani keɓantaccen lamari, shine tunawa da lahira. Aka ce ma'anar wannan, kamar yadda ya zo daga tafsirin waɗansu daga maganar Alhassan wa Qatada, cewa Allah ya cire musu son duniya. Allah ya cire musu son duniya, lahira ce kawai a gabansu, shine abin da Allah ya keɓance su da shi. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya masa tunawa da lahira, ya yi masa arziki wanda babu kamarsa. To wannan ita ce ƙira'ar jumhur, bi khalisatin dhikrad dar. Nafi'u ya karanta ta bil idafa, bi khalisati dhikrad dar. Wato Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance su da keɓantacciyar tunawa da ranar lahira, da abin da yake keɓantacce na tunawa da ranar lahira. Wato cewar Allah ya sanya wato ta keɓancewarsu da ɗa'a shine dalilinsa, wato saboda yawan tunawa da lahira. Kullum suna cikin tunawa da lahira, sai suka zamanto cewar kullum suna da ƙarfi a cikin ibada. Wa innahum indana laminal mustafain al akhyar, kuma lallai su a wajenmu suna daga cikin zaɓaɓɓu. Wato al-istifa shine tacewa, zaɓi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala, shine al-mukhtar, duk ma'anar su ɗaya. To amma al-atfu yaqtadi al-mughayara, yin atfi yana nuna bambanci. Wato al-akhyar jam'i ne na al-khayyir. Al-khayyir shine wanda yake shi nagari ne, zaɓaɓɓe ne, domin za a iya zaɓar mutum amma ya zamanto ba khayyir ba ne, duk da yake wannan ba a janibin Allah ba, ko ba a janibin Allah ba.
Za ka ga mutum ya zaɓi wata daga cikin matansa, amma ba ita ce mafi alheri ba, ba ita ce mafi alheri ba, amma ya zaɓe ta saboda son zuciya, zuciyarsa ta karkata gare ta. Saboda haka sun yi tarayya, sai aka haɗa su tare. Haka zalika shi kuma Zalkifil, shi ma ya kasance wato cikin annabi. Kun ga shi yasa shaiɗan yake sanyawa ya ta ba da labarin mabiyansa domin a so su, a bi su akan ɓatansu. Shi yasa za ka ga celebrity har goge bakinsa da makilin sai an kawo don ka ga abin da yake yi, da shiga motarsa, da wani irin takalmi yake sawa, da wani irin belt yake ɗaurawa, da wani irin aski ake masa, wani a ce ai ga turaren da celebrity ya yi musu. Da haka shi kansa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce hadha dhikr, wannan kirarin yabo ne. Wato wannan kirarin yabo ne don ku ji yadda Allah ya yabe su, ku bi tafarkin su, don waɗanda suka cancanci a bi su, a bi tafarkin su, a kasance tare da su, su ne waɗannan. To sannan Allah ya ce wa inna lil muttaqina la husna ma'ab, kuma lallai masu tsoron Allah suna da kyakkyawan makoma a lahira. Jannati adnin, su ne aljannatan dawwama, mufattahatan lahumul abwab, wadda ake buɗe musu ƙofofi, ake buɗe ƙofofi a gare su. Wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Yayin da suka zo an riga an buɗe ƙofa. To shine wato wannan karimci ne, ya zama to tun kafin ka zo an buɗe ƙofar. Shine kamar yadda kaga bako ake taransa, bako daga ya zo a buɗe ƙofa, a tsaya a bakin ƙofa ana jiran ya zo, ba sai ya zo ba a buɗe ƙofar a ce me kake so. To su ‘yan aljanna haka Allah ya suranta yadda suke, mufattahatan lahumul abwab muttaki'ina fiha, suna masu kishingida a cikinta, yad'una fiha bi fakihatin kathiratin wa sharab, suna kira a cikin aljanna da ba mazajen su ba, atrab, tsare ku, shekarun su ɗaya, ɗan shekara 33, shine ainihin ganiyar mace, ɗan shekara 33, duk haka suke, shekarun su ɗaya, ba ƴan ƙanƙanuwa ba wadda take za ta yi maka a haukar da tsiwa, ba kuma wadda take ta riga ta gama al'amarin nata ba. Atrab. Sannan Allah ya ce hadha ma tu'aduna li yawmil hisab, wannan shine abin da ya ku masu tsoron Allah ake alƙawarta muku ga ranar sakamako. Inna hadha la rizquna, wannan haƙiƙa shine arzikinmu, inji Allah. Wannan tabbas lalle haƙiƙa wannan shine arzikinmu. Ma lahu min nafad, babu yankewa, babu karewa a gare shi. To shine abin da yake babu shi a duniya. Babu karewa a gare shi. Wato Allah jalla wa ala ya iya sifanta ni'ima, da ya sifanta wannan inna hadha la rizquna ma lahu min nafad, ya isa ya sanya maka nutsuwa akan cewa wannan ni'ima ce da babu kamata. Allah ka tabbatar mana da ita. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka ka ji kan magabatanmu, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, Allah ka inganta musu lafiya. Akwai ɗan uwanmu Professor Muhammad Alhaji Abubakar wanda jiya da daddare mahaifiyarsa ta rasu, ake jana'izar yau da safe. Muna roƙon Allah ya gafarta mata, Allah ya sa aljanna makomarta, Allah ya sanya aljanna makomarta, Allah ya kyauta bayanta, Allah ya ba ma kuma ƴan uwanta haƙuri, haƙurin wannan rashi. Akwai ɗan uwan ɗaya daga cikin ‘yan hizbanmu, mahaifin yayan mahaifinsa Allah ya masa rasuwa, Allah shi ma ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna makomarsa. Akwai waɗanda ɗazu da asuba ɓarayi suka shiga gidansa suka yi masa sata, Muna roƙon Allah ya mayar masa da alkhairi, kuma Allah ya ɗaukan masa fansa daga waɗannan maɓarnata. Allah ya mana maganin su a cikin wannan al'umma. Akwai ɗan uwa wanda yake neman taimako akan harkokinsa, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ka biya masa bukatunsa. Ko wanda yake harkokinsa suka dakata masa, suka ya shiga cikin rintsi a cikin harkokinsa, muna roƙonka Allah ka sanya masa mafita. Akwai wani daga cikin 'yan uwa wanda 'yarsa ba ta da lafiya, shi ma yana roƙon, ya nemi addu'a, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ka ba ta lafiya, Allah ka warkar da ita, Allah ka gaggauta mata waraka. Akwai wani bawan Allah wanda ya daɗe yana jinya, yana kwance, Malam Habibu Balaraba Yakubu, muna roƙonka Allah ka bashi lafiya, Allah ka yaye masa tsananin da yake ciki, Allah ka inganta masa lafiya, ka sa wannan jinya ta zamanto kafara a gare shi, Allah ka tayar da kafaɗinsa. Dukkan ƴan uwanmu da suke cikin matsala, da suke cikin neman addu'a, Allah ka biya musu bukatunsu. Akwai buƙata ta alaramma, muna roƙonka Allah ka biya masa bukatarsa. Allah, muna roƙonka ka biya mana bukatunmu baki ɗaya. Allah ka sa mu dace da daren Lailatul Qadr. Allah ka sanya mu cikin waɗanda suke dacewa da wannan dare a wannan shekara da kuma ma dukkan shekaru da muka kasance a raye. Allah, muna roƙonka kakka haramta mana falalarka. Allah ka sanya mana cikakken rabo a cikin rahamarka. Allah ka sanya mana cikakken rabo a cikin falalarka, da mu da iyalanmu da zurriyarmu da iyayenmu da ƴan uwanmu baki ɗaya. Allah ka amsa mana. Allah ka biya mana bukatunmu. Allah ka amsa addu'o'inmu. Allah, abubuwan da muke roƙo a wannan majalisi da kuma sauran majalis da lokacin kunuti da lokacin sallar darenmu da muke yi a cikin sujadanmu da kuma dukkan hali, muna roƙonka Allah ka biya mana. Allah ka amsa mana. Addu'o'i da muke yi ga wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ga wannan ƙasa tamu da kuma ga wannan gari namu, muna roƙonka Allah ka amsa. Allah ka tabbatar mana da dukkan alkhairi, ka ije mana dukkan sharri ga wannan al'umma da kuma ga wannan ƙasa da kuma ga wannan gari namu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.